Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yawwa, akramakallahu, ina da tambaya.
To Allah sa na sani.
Akwai wani bawan Allah yana zama a Libya.
Na'am.
Ana ce masa Abdulrahman.
Na'am.
Ya ce da Allah yana so ya ji fassarar wannan mafarki, kuma yana gaisuwa, yana gaida kai, yana gaida kai sosai da sosai. Ya ce yana son da Allah a fassara masa wannan mafarki da ya yi, don saboda shi abin yana damunsa. Yana yawan yin shi kuma sosai da sosai.
Kamar mafarkin me?
Ya ce yana yawan yin mafarkin ya shiga cikin ruwa, gashi ya shiga cikin ruwa, ruwa yana so ya ja shi ya tafi da shi.
Na'am.
Yana so ya haɗiye shi haka.
Na'am.
Kuma dai da kyar dai da kyar dai yake tsallakawa.
Ya samu ya tsallake.
Amma dai yana shan wahala sosai da sosai.
Na'am.
Abdurrahman sunan shi, mazaunin Libya ne. Alhamdulillah.
Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Sunana Muhammad Awal Abdullahi, wanda aka fi sani da Mai Nasiha, mai fassara mafarki a gidan talabijin na Tauraruwa TV a jihar Kano. Sannan kuma ina da tashoshi guda biyu, akwai Fassara Mafarki TV a YouTube, sannan akwai Magani Media TV a YouTube. Kamar yadda wannan bawan Allah ya yi tambaya na fassarar mafarki na shiga ruwa ko teku ko ƙorama ko ma dai wani irin ruwa ne, tunda shi ya sani, tunda a mafarki dole wani abun wanda ya mafarkin shi ya fi mu yaƙinin me ya gani. Ka ganka a cikin ruwa ba tare da kwale-kwale ba ko?
Eh.
Kawai dai ya shiga ruwa yana iyo ya samu ya tsallake da ƙyar.
Yawwa, yana iyo dai Da ƙyar ya sha.
Mutane su sani, inda duniya ce take kallon mu da kafofin TikTok da na YouTube da Facebook da sauransu. Muna da littattafai da muke kawo reference, ma'ana da Larabci ana kiran shi muraja'a, da Hausa ana cewa hujja, ina ka samu watan fatawa ko matsayi kaza.
Na'am.
Idan muka duba littafi na farko, littafin da yake hannunmu sama da shekara 18, shine Taɗiru na Shehu Abdulgani Annabulsi.
Na'am.
Sannan littafi na biyu da yake hannunmu shine littafin mashahurin malami jagora na duk duniya ma a wannan fannin, shine Tafsirul Alam na Shehu Muhammad bin Sirina.
Na'am.
Sannan muka duba akwai littafin Hujjatul Muhaqqiqina Abul Abbas wanda ake kira Qawaid Tafasil Alam.
Na'am. Na'am.
Sannan muna da littafin Jami'u Tafasil Alam na Shehu Abubakar bin Muhammad da sauransu wanda suke hannunmu, su muke nazari muke muku bayani, ba wai da ka kawai ake ta yin bayanin ba.
Na'am. Na'am.
Don saboda abin da ake so shi ilimi amana ne, duk abin da za a samu ya zamanto akwai hujja tsakanin Alƙur'ani da hadisi.
Wannan haka yake.
Kuma shi fassarar mafarki abu ne da yake da asali a cikin addinin Musulunci, kamar yadda muka gani ga nan a cikin suratu Yusuf, Annabi Yusuf ya fassara mafarki da sauransu.
Wannan haka yake.
Saboda haka mafarkin shiga ruwa, idan mutum ya ga ya shiga ruwa, a iya tambayan shi da a ce yana kusa, ko kuma da a ce misali a yanzu da shi ake wannan program ɗin. In ruwan da ya ga ya shiga ɗin ruwa ne mai zurfi, kuma ruwan yana da kyau, kuma ya sha da ƙyar, kamar yadda muke samun wasu labaran, za ka ga mutum an je za a tsallaka tsakanin Libya zuwa Italiya, tunda muna da mutane wuraren, sai ya ga jirgin ku ya riga ya ɓare, ya fashe, sai ya ga yana tangal-tangal ruwa ya shige, sai ya ga wasu sun sha da ƙyar, ko dalilin ceto na ma'aikata ko na abu makamancin wannan.
Wannan haka yake.
Saboda haka idan mutum ya yi irin wannan mafarkin ya sha da ƙyar, sai ka ɗauko aya da jagorori a wannan fannin suka fassara mafarkin ruwa, wa minal ma'i kulli shay'in hayy. Daga ruwa ne ake samun rayuwar komai, sai ka fassara mafarkin sai ka ce alma'u hayatu kulli shay, ruwa rayuwar komai ne. Sai ka ɗauki kalman kulli shay'in hayy, hayy ɗin za ka ɗauka wannan kalmar sai ka fassara shi da cewa shi ruwa rayuwa ne. Haka in ka ga kana iyo kana iyo ka sha da ƙyar, ana nuna ma rayuwarka ta duniya za ka yi ta shan wahalhaloli, aikin ƙarfi ne, tsallake wani abubuwa na yaƙe-yaƙe ne da sauran abubuwa na talauci da sauran sharurruka, amma kuma za ka gama da duniya lafiya. Za ka mafarkin sai yana da kyau sosai.
Alhamdulillah.
Idan kuma ruwan yana da matsala na gurɓata, ruwa ne mai yawa amma kuma baƙi ƙirin yake.
Ba shi da kyau. Misali kenan.
Kuma bai da daɗi a baki kamar yadda ruwan teku yake, ka san kamar ruwan gishiri yake. To shi kuma wannan yana nuna cewa rayuwar mutum cikin ɓacin rai za ta ƙare.
Subhanallah.
Amma kuma daga ƙarshe zai tsallake dai zai gama da duniya lafiya. Gama duniya lafiya a yaren malamai ma'abota tsoron Allah wanda suka san meye rayuwa, ba wai a'a wani abu ake nufi ba, so ake zamanto ka cika da imani, kalmar la ilaha illallah ta zama ita ce ƙarshen lafazinka.
Shine ka gama duniya lafiya. Idan kuma kai ta iyo a ruwa, kai ta iyo, ruwa ya cinye ka, sai mafarkin ya tsaya a nan. Allah ya sauwaƙe, ba fata ake ba, ba ma son mu yi wannan mafarkin. Malamai da suka yi nisa kamar su Hujjatul Muhaqqiqin Abul Abbas, kamar su Tadirin Shabligin Anabulsi da sauransu, cewa suka yi ana tsorace ma mai wannan mafarki in musulmi ne ƙila ya ridda. Saboda Fir'auna ai a ruwa ya mutu. Yana ta iyo, yana ta iyo, ya samu bai sha ba ya mutu.
Wannan haka yake.
To sai ake tsorace musulmi in ya ga yana iyo a ruwa, yana ta iyo, bai sha ba, bai tsallake ba, ya mutu a ciki, ko kuma mafarkin ya datse a nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah ana tsorace mutum ko dai ya yi ma Ƙur'ani gatsali, ya ƙaryata wata aya ko hadisi ingantacce ko wani abu makamancin wannan, ko ya zo yana zagin sahabbai ko wasu abubuwa wanda za su sa Allah da manzon su tsane shi, Ya yi ridda.
Ya yi fushi. Subhanallah.
Allah ya sauwaƙe, Allah ya sauwaƙe. Ridda tana da sauƙi. Muka duba cikin Lawali da Sani, ko a ce Muktasar da Khalil, za mu ga inda aka ce ko da irin ƙul huwa da Fatiha wani yanki nata da ainihin wasu wanda suke da sake daga ciki, ba duka ba, daga cikin malaman Islamiyya suke barin yaransu suna yayyaga takarda mai ƙul huwa ko Fatiha ko wani abu, in ka ganta cikin kwata, cikin kwata da gangan kake ɗaukewa, ka fita musulunci. Saboda me? Ka yadda ka wulaƙanta Ƙur'ani da gangan. Saboda haka ridda ba ta da wahala ko kaɗan. Ko ka ce sauri kake, gashi za ka iya cirewa fa. Ka ga Ƙur'ani cikin kwata, ba kai ka sa ba, ba kai ka sa Ƙur'anin ba, mutane su fahimta. Sai ka ƙi cirewa da gangan, ka yi ridda, ka fita musulunci. Duk azumin da kai ka yi a banza, sallar da kai ta tafi a banza, sai ka sake lale. Saboda haka ana tsorace ma wanda ya ga yana iyo a ruwa kuma ya ga bai tsallake ba har ya farka, ana tsorace mashi ridda. Allah sauƙi.
Allahumma amin.
Saboda haka in kuma wasu manyan harkoki mutum ya sa a cikin rayuwar duniya, ko ɗan kasuwa ne, international business da sauransu, ya ga yana iyo a ruwa, ya ga bai tsallake ba, in zai hau jirgi gaskiya ya fasa, akwai matsala.
Subhanallah.
Mai yiwuwa ƙila a iya samun matsala a sararin samaniya, zai zama rayuwar ba ta teku ba ce, ta sararin samaniya ne, dan shi ma kamar teku yake tafiya, kamar iyo yake. An yi shi saboda saka mafuka-fukai da sauransu, saboda an ari sifa ne na ainihin watan ɗairu, watan tsuntsu aka yi jirgin sama. Saboda haka sai a ji tsoron wanda yake international business ya ga ya yi mafarki ya yi iyo ya kasa hayewa, kar ya hau jirgin sama a wannan shekarar, ya haƙuri. Mai yiwuwa ƙila a tafi da shi a samu matsala. Ka san dalilin mutum ɗaya ya azzan na mota ko na babur ko na jirgin sama. Saboda in yana da rabon wahala sai ya shafa ma wasu.
Sai ya shafa ma wasu.
Jama'a, wannan shine taƙaitaccen bayani na mafarkin iyo, amma mun taƙaita ne.
To alhamdulillah malam, muna godiya, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi da wannan ƙoƙari da ka bayar.
Amin.
To jama'a, duk wanda yake da dama, wanda yake mafarke-mafarke, wanda yake yin mafarki kala-kala, wanda yake damuwa yana shiga cikin ƙunci, ko kuma ya rasa wane kalan mafarki ne yake yi, gashi dai abin yana damun shi, gashi yana mafarkin amma kuma ya rasa meye ma'anarsa, to zai iya tuntuɓar mu sai mu yi ma malam magana sai ya fassara masa insha Allah. Duk wannan mai sauƙi ne. Kowane kalan mafarki ne, in dai har musulmi ne kai, idan ka zo malam zai iya fassara maka shi. Malam, haka ne ko?
Da musulmi da wanda ba musulmi ba, kowa ana fassara mashi.
To Alhamdulillah.
Dan ni a wajena, a yi haƙuri da magana da zan faɗi.
Yawwa.
Da musulmi da Kirista da watan menene ake cewa pagan, wanda bai da musulmi, bai da addini kwata-kwata.
Yawwa.
Ɓangaren ko musulmi, ɗariƙa, Izala, Naƙashibandiya, Shaziliya, Kawariju, Mushbiha, Darrariya, Najariya, Kilabiya, Jahamiya, Ƙur'ani da ni wajena duk ɗaya ne. Saboda Fir'auna ma idan da yau Allah zai tado shi ya zo gabanmu ya ce ya yi mafarkin kaza, mu da Fir'auna da wanda yake kullum baya kwana yana bacci, mu wajen mu duk ɗaya ne. Iya mafarki za mu fassara ma kawai. Saboda Annabi Yusuf bai tsaya ya bambanta mutane ba lokacin da ake ta tambayan shi mafarki. Shi fassara mafarki adalci ne a cikin ta tsantsa. Kuma mu kullum kullum haɗa kan duniya muke, ba rabawa.
Wannan haka yake. To kun ji daga jikin malam, alhamdulillah. Malam ya ce kowa yana tafiya da shi. Ubangiji Allah ya sa mu dace. Malam, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya ƙara basira.
To amin.
Allah ya ƙara basira, alhamdulillah.